Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dama lokacin da za a ɗaura aure an yi wani yarjejeniyar zai bata ta koma aiki. A wajen ɗaurin aure ake in akwai su yarjejeniya da iyayenta da nasa cewa in an je an zauna zai bata ta je aiki. Shikenan in an yi wannan dole ya haƙura, amma ba a yi wannan ba dole ba ne. Sannan shi ma in an yi yarjejeniya zai bata ta je aiki, shi ma yana faɗar tasa za ta je, amma wannan wato tazarar da za a samu na bata gida ta cutatar da ni a mazauni namiji, ni ma sai ta biya ni. Haka ake, sai ta biya ni kuɗin fitar ta aiki daga safiya zuwa lokaci kaza, zan zo in neme ta bata nan, zan samu kaza bata nan, a gado lilbasiri wa sani farji an samu matsala, da zai ga wata mace sha'awa ta kama shi zai da gida biya buƙata bata nan. To sai a yi wannan. To sai abu na biyu, shin baya ɗaukan nauyinta? In baya ɗaukan nauyinta ta buƙaci sai ta je aiki, to kaga wannan tana da uzuri. Amma inda buƙatunta ya ɗauka ya yi, to kaga ba ta dalilin za ta ce sai ta fita ta je ta yi aiki. Wannan shine. Sannan na uku, aikin larura ce wadda take so za ta je ta warware wa musulmi, ko ku kawai shan ruwan yanci ne ya jawo za ta fita, sai ta kula. Sannan Sheikh Mahmudu Mutawalli Sha'rawi ya ce kalmar ayar da Allah yake cewa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqaddi'u arhamakum, yana cikin ta wannan. Tana gidanta ta fita ta tafi. Da yawa 'ya'ya sukan gaya wa iyaye a yanzu cewa mu abin da kuka yi mana ba za mu yi wa 'ya'yanmu irinsa ba. Ta tsallake ta ba su, ta tafiyarta, ba komai za ta gina ba, kuɗi kawai za ta samu, ko ba ta samu. In ta tafi aikin ba za ta ƙare ba sai da bashin daddawa, bashin magi, bashin agushi, bashin gishiri, bashin kwai, shikenan kullum a haka take. Amma da za ta ɗauki sana'a irin ta gida wadda muka gada, ko wannan ita ce ta jage za har kan matan Annabi alaihi salam. Da cikin matan Annabi kowace sana'a jima take yi, Annabi na dare alaihi salam. Wannan aka gada. Mun ka je yanzu duk a cikin birni da ƙauyuka za ka ji waɗanda ba su ƙare ba, za ka ji wancan mai burabusko, wancan mai waina, wancan mai funkaso, wancan mai koko, wancan mai kunu, wancan mai ƙosai, wancan mai daddawa, wancan mai mai, wancan mai funkaso, mai alkaki, wancan mai gurasa. Wa'annan da suke ba abin da ba sa iya ɗauka. Abin da za ta samu a rana ɗaya na riba ya fi abin da za ta mai albashi zai samu a wata guda. To sai aka zo aka hure wa matanmu kunne, aka ziga su suka bar abin da suke cikin rufin asiri suka koma fallasa. Sannan kuma duk inda ake wulaƙanta ilimi, to mun kai lalata ilimi, mun wulaƙanta shi, mun tattake ilimi. Duk ran da aka ɗauki ilimi matsayinsa na gatari gurin mai saran ice, mai saran ice me gadararsa, me abin da yake takama da shi gatari, da shi yake yin saran ice ya samu kuɗi. Wanda zai je yi huɗa da garmarsa yake takama, wanda zai je yi noma da fatanyarsa yake takama. Duk wani wanda zai wata sana'a da kayan yin sana'ar, wanda yake kafinta kaga guduma ce da zarto, tela keken ɗinkinsa ne, duk wannan. To sai aka mai da ilimi shi zama ya zama instrument, shi ma ya zama ma'aikaci, wai in an yi shi sai an yi aiki. Ai wulaƙanta ilimi an ƙare a nan. Ilimi ya fi gaban a bi shi don yin leburanci. Sai gaji uba kamar mai hankali, na kashe kuɗin nawa ya ta yi karatu a ce ba za ta yi aiki ba. To ashe ka lalace da ka mai da ilimi ya zama abin sana'a. Shi ilimi siffa ce ta mutuntaka, ita ta sa aka ce mala'iku su gaida Adamu. Ya kana da wannan siffar ta mutuntaka za ka mai da ita zama ita ce ma'aikacin neman kuɗi.
Mutane ɗauka suka yi wayayyu ne, amma ba wayewa a wannan gurin. Mafi yawan tunanin jama'a tunanin waɗansu kafirai ne na duniya da ba su fi hannu tafin, ba su fi 'yan yatsun hannu ba. Yau ina gaya mana, duk tafiyar da duniya take kai kaɗan ce waje take tafiya, mutane ra'ayinsu ne, ra'ayoyin waɗansu ne kora suke cuso jama'a, shikenan sai a tafi. Kuma wa'yancan ɗin ba masu ƙaunar Allah ba ne, ba mutanen kirki ba ne, shi sa duniya gaba ɗaya ta haɗu ta rikici, ta haɗu ta rikici. Kuma ɗan adam ɗin an fassara shi bai bayan da ike ba. Allah subhanahu wa ta'ala tun da ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, shikenan an saita ɗan adam, an fassara shi yanda ake so. Inda ya zama khalifa to zai waye gari akwai jiki akwai ruhi tare da shi, sai ya daidaita su. Akwai magana ya kamata, akwai maganar hankali, akwai maganar lura, akwai maganar mutunci, akwai maganar kunya, duk tana ciki. Amma Charles Darwin da ya zo ya rubuta littafinsa The Origin of Species, sai ce mutum duk babu ruhi tare da shi, da shi da ragon gidansa da akwai gidansa da karya duk ɗaya suke. Kawai ya barbara, ya ci abinci, ya bacci, ya huta, shi kenan. Duniya haka take fiya. Duk majalisar ɗinkin duniya a banki wallahi akan haka ake tafi da ɗan adam. A mazauninsa na dabba kurin ba maganar ruhi, ba maganar yi gaskiya, ba maganar amana, babu ita. To duniya sa haɗu ta faɗi ta lalace ta rikici. Annabi Musa alaihi salamu da ya je Madiyana, ayata da 'yan mata biyu wajen ɗiban ruwa, amma sun koma ƙauye ɗaya. Da ya je ai kasa haƙuri sai da ya ce ma haɗu kuma tun a wannan me ya na ganku a nan? Fitar mace ba daidai ba ne, ya na ganku a nan? To da suka tashi amsa biyu suka ba shi. Ɗaya wadda za ta gamsar da shi cewa abin da kake tsoro kuɗi da maza ba za mu yi ba, la nas'i hatta su dirar ri'a, duk masu shara sai sun sha sun tafi sannan mu zo. To kaga shine ladabin fitar mace, ba za ta yi hudda da mutane ba, za ta kawwame. In mace ta fita tana da shugabanni a gurin da sauransu, in ba larura ta shiga cikin wani abu daban, dole a santa, dole ta shiga ciki. Kuma da dama za ka tare da su a guri, ta je ta yi abinci mai kyau da safe, ta zo ta samu wani ƙato wai abokin aikinta ne, har ma ya zo ya ci abinci ya dinga zagi na cewa bai masa daɗi ba, ko mijin ba ta yi masa ba, ta taho da abinci ya zo ya sauke ta, wani yana nana jiranta. To sannan sai suka ce wa abuna shehun kabir, dalilin fitar mu larura ce, babanmu tsoho ne tukuf, ba shi da 'ya'ya maza, kuma girmansa ya kai ba zai iya fito ya wannan aikin ba, shi sa ka ga mun fito. Ka ga larura ce ta fito da su, da kuma suka fito suka kiyaye ladabin fitar. To wannan shine abin da ake kulawa. Sannan sai ya taka tsantsan, tun da ta ce za ta je ta gaya wa magabatanta, bakinsu ɗaya, bakinsu ɗaya, bakinsu ɗaya. Shi sa za ta fara wato gwadawa, in yi sai ta je ta faɗa, ya ce ai shi kenan, ai shi kenan, haka ake ai. To na ga wanda ake irin wannan, ya zo ya kawo min kuka gashi gashi, kawai sai ta tafi gida. Ta tafi gida, ya ce mai laifin mai ne mata. Kwana ɗaya biyu kawai sai ga sammaci daga alƙali, uban da ya da kansa ya je kai ƙara. Ai shi yarsa kaza, ce yarsa wata iri wata ya ce. In wani ya ƙi ka da kwana, da wuni, to wani da kwana ke neman ka, ga mata nan kamar jamfa a Jos. Sai ku tafi karɓi da ita kawai, ka sai ka je gaban alƙali kana ɓata lokaci. Kuma zai gani a ƙwaryar shansa, ita ma za ta gani. Tunda yanzu ba sa ba giji ba ne da su mu a gari yanzu mata shekara 50 ba su yi aure ba, ko budurwa ce a gidansu, to wadda ta bata yi aure mamma balle wacce ta yi ta fita, ko wacce an sake ta tana goyon yarinya, wannan yarinyar har ta aurar da ya tana nan bata sake aure ba. A wannan lokacin ake wannan.
Saboda aka yi taka tsantsi ma ya gaya nasa magabatan su ne ƙirjinsa da nasu suka yi daidai, su zauna su duba maslaha. Wannan abin da nake ba shi shawara kenan, duba maslaha kuma ya tattara al'amarin ga baki ɗaya ka cokan ya danka wa Allah, kuma karye wa Allah zato ko ya dinga taya zai wurin kawai ce Allah na bar maka duk yadda kai na yadda, to wallahi zai mamaki, zai mamaki. Kuma wata ran na taɓa lakca sama da shekara 30 a nan Gwammaja inda layin da jirgin sama ya faɗi, na ce an kusa daina auren Allah da annabi, sai auren 'yan boko wanda za su ci sai sun fita aiki, su bar 'ya'ya ba su komai ba, ba wani abu, kuma ba abin da za su gina. Ka gina mutum shine gini. Wannan tasa zan sake dada magana tun daga kan shugaban ƙasa na Najeriya na farko shine Nnamdi Azikiwe, aka zo kansa Tafawa Balewa, su Sardauna, Aguiyi Ironsi, Gowon, Murtala, Obasanjo, aka zo kan Shagari, sannan Buhari, sannan Babangida, Shonekan, Sani Abacha, sannan Abdulsalam, aka sake komawa Obasanjo, aka sake zuwa Yar'Adua, aka zo aka yi Jonathan, sannan aka zo aka yi Buhari, sannan yanzu aka zo aka yi wannan. To ina tabbatar mana dukkanin wa'annan ba wanda mahaifiyarsa take da certificate ɗin sakandare. Kawai zaman gidan miji suke, sun iya tarbiyya, duk 'ya'yansu sun shugabanci ƙasar nan kuma sun tafi daidai. Duk ministocin da aka yi kusan har zuwa yanzu iyayensu ba 'yan boko ba ne irin wayannan, amma sun tafi daidai. Amma na yanzu wanda suka haifa suka bari sai sukan mutane su ƙwace waya. Ramadan ya zo su hana asham, su hana tahajjud. Babbar sallah ta zo goman farkon nan a nan duk unguwanni za a dinga fashe-fashe ana ƙwace mutane babura da abubuwa. Shine sakamakon wanda suke barin 'ya'yansu tafi wani guri. To mutum ya auna iga wace riba aka ci da wannan, ya auna wa'yancan da suke zauna suka kula da 'ya'yan da wa'yannan na yanzu. Wannan shi nake so ko duk mai hankali ya auna ya gani, ba wani abu saddabar ba ne. Ka gina mutum ake buƙata. Yanzu ba ce ake ana so za a ba mutane aiki ba, ko ne ce za a samu mutane empowerment. Na ce kana da aiki amma baka da wanda zaka ba aiki, babu. Yanzu banda damfara ba abin da ake wa mutane, duk sun zama cima zaune. Kowa da an fito da wani abu a intanet aka ce an yi kaza an yi kaza sai ka zama mai kuɗi, sai kuwa sai a tafi. Sai mutum je nemo kuɗin sa ya taro na yan uwa ya je zuba, shikenan sun tafi. Yau ina jin a ƙasar nan an yi wa mutane damfara ta kai hawa uku, ko ba wadda aka yi ƙasa da tiriliyon. Saboda iyayen ba su ba 'ya'yansu tarbiyya ba. Yara suna nan sai zamiya suke su tafi Algeria, su tafi Libya, ba su da wani abin yi. Ga ƙasar sun bar iyayen, sun bari. Akwai yarinyar da na gani a Aljazeera, 'yar Najeriya ce, a wata ƙasa ta Afirka. An musu ƙatuwar rumfa irin wadda masu da ake a 'yan awaki ta da. Ƙatuwar rumfan nan ta ake duk masu sai da dabbobi su taru a gurin, irin ta aka yi musu suke kwana. Ba ta da lafiya, ta je likitan ya kore ta, da jiki ƙuraje. Ɗan jarida ya hira da ita, ta ce tun da aka kawo daga Najeriya aka fito da ita aka kawo ta, aka danka ta hannun wata mace wacce ta kata ta karɓi kuɗin ta kamje ta da Najeriya ta bata nan. Ta ce kullum ta Allah Sai ta zina da mutum 16, sannan take iya haɗa kuɗin da mata ta ɗora mata ta dinga kawo kullum. Amma iyayen mata da su aka haɗa kai aka kai ta. Wannan ta sa na samu babba wanda zai iya faɗa a ji, wanda yake ofishin shugaban ƙasa ne masa magana. Da aka je aka bincika, an samu 'yan Najeriya suka fita ta ɓarauniyar hanya. Hukumar tana aiki NAPTIP, amma an samu sama da mata 20,000 'yan Najeriya a can an kai su suna karuwanci, bisan yadda za su yi ba. Wannan shine ci gaba. To an zo an tarbiyyanci yara, an ba su aiki, an koya musu sana'o'i. Bayan an koya musu sana'o'i, an kawo kuɗi an ba su, ko an kawo kayan aiki an ba su, wanda da shi za su buɗe workshop, su ɗebo yara suna yin sana'ar. Wannan services ɗin sana'ar da suke sun ɗauke wa mutane wahalhalun neman wanda zai musu aiki. Sannan sun samu abin yi kuma sun samu abin za su koya waɗansu. Amma abin da aka kashe aka musu, a zaunar da mutum wata 3 ana koya masa ya gama, a ɗauko kayan aiki a bashi wanda zai kai wajen miliyan. Amma a ranar da aka bashi ya nemo dilali ya sai da shi 100,000. Shi na ce kana da sana'ar da zama baka da wanda za su duk 'yan kanan na haka suke yau. An shayi haƙƙiya mai laila ake sa su a dinga karanta musu ƙur'ani ai a gama. Ran da aka ce za a sallame su kafin gari ya waye sun samu dillalai. Ana zuwa dama ana ba su za su sayar, su zuba kuɗin aljihu. Da ta ba suke sha, yanzu kowa ya zai siya shikenan. Ba wani abu ne ya jawo ba, iyayen ne suka kyala mutane a haka, ba wani abu da ake yi, ba su da manufa, ba a ɗora su akan komai ba. Shi sa rayuwar ta juye ta zama haka. In ka kirawo yaro ka ce ga kantina zo ka kula mun, to daman sai ya sai lifan a kuɗinka, sai ya canja waya, sai ya samar da katifa, sai ya sai tarbajin, sai ya kaza, duk a cikin kuɗinka. Ba tunanin a hankali a hankali shi ma zai zama ubangidan kansa. A'a, doke zai fatattaka. In kuma ɗan autan iya ne waye ni, to shi ma kuma matsala ce. Ƙani shi ne ɗan auta, uwa tana nan dare ta ɗaure masa gindi, ya shiga dukiyar ɗan uwansa ya tafa caka, in yi magana ta ce na tsine maka. Haka fa aka juya aka dawo yanzu. Saboda haka sai mun yi hattara, babu abin da zai gyara mu yau wallahi sai abin da ya gyara na farko shine yaƙini akan abin da yake daidai shi ake. Allah subhanahu wata'ala ba zai taɓa canjawa ba. La yudiyu ajral muhsinina, baya tozarta aikin da wanda suka kyautata. Sannan la yuslihu amalal mufsidina, wanda duk suka bata ba zai inganta aikinsu ba. Wannan yaƙinin kaɗai in muka tsaya za mu yi mu'amala da Allah ya ishe mu. Sannan sai zuhudu, gudun duniya, shikenan. Shi yasa duk wacce ta zaburo ni ta ce zan fita in aiki kaza kaza, na ce ni uwata ta ishe ki misali. Mu ta tarbiyanta, mu kuma wace me ba mai al'umma ba, ba gori ba. Tarbiyantar mu ce ta yadda ta yi wani abu, kuma ina faɗa ce kowace irin ma'aikaciya ce ta je ta gama, ta zo ranar moto ta jana'iza ta in za ta yi daidaita mahaifiyata. Fage sai da sun ba ta hanyar da za a shigo cikinta. To wannan shi ake so ya mace ta lura me ya kamata na yi, ta gina mutanen da za su gina al'umma. Wani ta je ta samu albashi, ta ɗauki bashin agushi ba, me ta yi? Ta sai a tamfa ta ɗinka shi kenan, me ta yi? In an gama ta kuma shiga cikin 'yan fansho kuma shi kenan sai maula. Wala mu 'yan fansho ne kuma kaza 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 shi kenan. Ha? So ni dai abin da zan ce kenan, a je a yi hattara kamar wa Allah lamarin, Kai hattara kuma ka gaya magabatanka kai ma. Assalamu alaikum.